Shahararre kuma fitaccen mawaƙi wanda aka fi sani da Garzali Miko, kuma fitaccen jarumi a cikin masana'antar Kannywood. Kar ka manta, idan na farkon zuwan kan tashar ta mai albarka wato Nasara Plus, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da ke da zarar mun ɗora sabon bidiyo a kowane lokaci. Sannan kar ka manta ka taɓa alamar liking akan wannan bidiyon. Mun gode. Fitaccen jarumi kuma fasihin mawaƙi a masana'antar Kannywood, wato Garzali Miko, wanda Garzali Miko jarumi ne kuma mawaƙi mai waƙoƙin soyayya a masana'antar Kannywood, wanda ana yaba waƙoƙinsa na soyayya da yake yi tun daga waƙarsa mai taken Akushi har ila yau da yake ci gaba da rera waƙoƙi irin su Za ta Kashe Ni da sauran waƙoƙin da ya saki a shekarar 2022. A wannan shekarar da muka shigo ta 2023, da alamu Garzali Miko shine zai zama mawaƙi na biyu da zai fara sakin waƙa a cikin shekarar. Duk da cewa Hamisu Breaker ya riga shi, domin Hamisu Breaker a jiya ne ya wallafa wata waƙarsa mai taken Mafarki Na, wadda wannan waƙa daga jiyan zuwa yau waƙa ce wadda ta zama shaƙundum kuma gagara gasa a faɗin duniya kuma a cikin masana'antar Kannywood. Wannan waƙa ta samu makallata da kuma saurara da dama a faɗin duniya. To da alamu dai Garzali Miko shine zai biyo bayan Hamisu Breaker a sakin waƙoƙi a cikin masana'antar Kannywood ɗin baki ɗaya. Kamar yadda kuka sani, kowane mawaƙi ya shirya, ya gyara zama, ya ɗaure ɗamararsa katamau ganin cewa ya fuskanci masoyansa kai tsaye, inda zai ci gaba da kawo musu waƙoƙi da zubo su da zafinsu ba tare da sun zo da ɗumi ko sun huce ba. Wanda mawaƙan soyayya irin su Hamisu Breaker, Umar M. Sharif, Garzali Miko, Auta MG Boy, Sani Ahmad, Kawu Ɗan Sarki, Sadiq Sale, Auta Waziri da ma dai sauran mawaƙa masu sharafi da lokaci a cikin masana'antar Kannywood. Ba tare ɓata lokacin kai mai saurare, wannan waƙa da Garzali Miko zai saki, ya bayyana cewa zai saki wannan waƙa ne nan ba da jimawa ba, kuma a cikin wannan wata na Januwari, ko kuma in ce watan Janairu da muke ciki na shekarar 2023 nan da muka shigo. Kuma Garzali Miko ya wani babban albishir na cewa wannan waƙa tare da bidiyon ta za ta fita, inda kuma tabbas wannan bidiyo, kamar yadda kuka sani, Garzali Miko shahararre ne, kuma bidiyonsa yana ɗaya daga cikin wanda bidiyonsa suke kyau, suke kala, kuma mutane suke son bidiyoyinsa saboda ganin cewa yadda waƙoƙinsa suke jin kiɗa, ake zuba 'yan rawa, ake cashewa a rausaya, duka dai a cikin bidiyon waƙoƙin Garzali Miko, wanda mutane suna jin daɗin hakan, musamman 'yan jamhuriyar Nijar, Kamaru, Chadi, Cote d'Ivoire, kai har ma da Libya, ƙasashen farar fata. To mun gode sosai da sosai, kar ku manta subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa tashar ta mai albarka Nasara Plus. Mun gode, sai mu haɗu ku a wani bidiyon na gaba. Kar ka manta ka taɓa like akan bidiyon.